Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Diyam. Na marubuciya Nafisa Usman Tafida, wacce aka fi sani da Maman Mama. Wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Diyam dai tana jin su, tana ta murmushi. Ita kanta ta san ta yi kyau kuma ta san yau za a yi rigima da Sadauki. Duk kuwa da cewa komai nata a rufe yake, fuskarta da hannayenta ne kawai a buɗe. Suna fakin ya miƙo mata hannu yana murmushi ta maƙale kafaɗa. Sai ya langwaɓe kai ya ce please, sai ta saka hannunta a cikin nasa. Ya juya hannun sannan ya saka fingers ɗinsa a tsakanin nata yana kallon fuskarta. Yadda hannayen nasu suka yi kyau sosai. Suka fita suka jera a tare suka tafi gurin da aka tanada saboda su. Diyam idanunta a ƙasa tana jin tsananin kunyar mutanen gurin. Tun daga bakin mota ake turara su da turaren wuta iri-iri masu ƙamshi kala-kala. Har suka je suka zauna sannan aka sake zagaye su da turarukan wuta. Nan take aka fara gabatar da shagali, wanda ita Diyam ba fahimta take yi sosai ba, saboda hannunta da yake riƙe da nata, kuma ta yi dabarar ƙwacewa ta kasa. Ga kuma idanuwa guda biyu a kanta suna kallon duk wani motsi nata. Ta ɗan kalle shi ta ce, "Ka ɗan dakata da wannan kallon da kake min." Ya ɗaga gira ya ce, "Ko? Saboda me? Ba ki san ni maye ba ne ba ko ba ki da labari?" Ta yi murmushi ta ce, "Kar ka bari Inna ta ji ka." Ya ce, "Da gaske nake fa, kin ɗauka wasa nake yi ko? Ina tausaya miki ranar da za ki fahimci a inda tawa maitar take." Ta sake ƙoƙarin karɓar hannunta ta kasa. Ya ce, "Wannan hannun tun da kika ba ni shi, ya kuma zama nawa. Sai sanda na yi niyya zan ba ki aronsa." Ta sake cewa, "Ni ka daina kallo na." Ya ɓata rai ya ce, "Ba fa ke nake kallo ba. Leɓenki nake kalla." Ta ji kamar za ta nutse a gurin ta ce, "Wayyo Umma." An yi rawa sosai, rawar bare-bari, 'yan uwa da abokan Sadauki ne suka fara yi, sai kuma na Diyam suka yi joining ɗinsu suna koya. Sai kuma suka koya musu su ma irin tasu rawar ta Fulani. Amma Diyam ko motsawa daga seat ɗin da Sadauki bai bar ta ta yi ba, ballantana ta saka ran yin rawa. Duk wanda ya zo gurinsu ɗaukar hoto kuwa in dai namiji ne to Sadauki zai ce masa ya zagayo ta side ɗinsa, sai su yi dariya gaba ɗaya. Sai take tunani, anya kuwa Sadauki zai bar ta ta koma makaranta? Sai bayan 11 suka tashi, shi ma don dare ya yi ne ba wai don sun gaji ba. Da ƙyar Sadauki ya bar Diyam ta shiga gida, shi ji yake kamar su yi ta zama a mota har gari ya waye. Gani yake kamar gobe ba za ta yi ba. A ranar duk su biyun babu wanda ya yi bacci, kwanciya suka yi da wayoyinsu a kunnuwansu, suna bitar rayuwarsu, yarintarsu, rabuwarsu da kuma sake haɗuwarsu. Diyam ta ba shi labarin sanda take leƙensa ta window lokacin da Sagir ya kawo shi gidansu. Ya ce, "Oh, ashe shi ya sa na ji kamar zan faɗi, ashe idanuwa ne suka yi min yawa." Sai da dare ya raba sannan suka yi shawarar gabatar da salloli da addu'ar neman alkhairi a cikin sabuwar rayuwar da za su shiga gobe. A kan sallayensu suka ƙarasa kwana, sai da suka yi sallar asuba sannan Diyam ta kwanta. Amma kuma ba wai bacci ta yi ba, likimo kawai ta yi tana jin su Humaira da su Murjanatu suna ta hirarrakinsu suna dariya har gari ya waye. Ba ta tashi ba sai da Hannatu Sakkwato ta zo ta tashe ta tana cewa, "Gwara da kika yi baccin ai, shi bacci yana ƙara fito da kyawun mutum." Sai ta ajiye mata special dahuwar kazar da ta yo mata daga gida. Ta zauna ta cinye tas sannan ta kora da tsumin Maman Farida. Tana ci suna hirarsu da Humaira suna kuma jiyo hayaniya a tsakar gida. Maza suna ta shirye-shiryen tafiya ɗaurin aure. A lokacin Bassam ya kira Humaira ya gaya mata ya shigo gari amma ya zarce venue ɗin ɗaurin auren, Alfurƙan Mosque. Kafin ta gama Hannatu Sakkwato ta shirya mata ruwan wanka. Don haka ta shiga ta yi wanka ta fito. Tana zama a gaban mirror message ɗin Sadauki ya shigo wayarta. "Dear Mrs. Abacha, Alhamdulillah, yau dai kin zama nawa. Hannatu Sakkwato da muka yi magana a last Ta ɗora wayar a ƙirjinta ta lumshe idonta, tana jin hawaye yana taruwa a idonta. Sai da ta fahimci da gaske kukan za ta yi sai ta miƙe da sauri za ta shiga toilet. Sai suka haɗu da Humaira tana fitowa ita kuma. Ta tsaya tana kallonta ta ce, wai kuka kike yi? Sai Diyam ta ji sauran kukan da ta riƙe ya taho gabaki ɗaya. Ta juya bayanta ta yi facing bango tana ƙoƙarin share hawayenta. Humaira ta fara dariya. Abin da ya jawo hankalin 'yan matan da suke ɗakin suka taso suna tambayar abin da ya faru. Hannatu Sokoto ta shigo lokacin da Diyam take ƙoƙarin ture Humaira za ta shiga toilet. Sai Hannatu ta ce, wai shiga kike so ki yi ki zauna a kan sassanyen tiles ki yi kuka a toilet ɗin? To dakata, bara in kawo miki garwashin wuta in ɗumama miki tiles ɗin sai ki zauna ki yi ta kukan. Duk suka kwashe da dariya. Ta ce, a to, ni ba kukan ne damuwata ba. Ni damuwata shi ne zama a sassanyen guri. Da Diyam ta ga sun mayar da ita abar tsokana sai ta fice ta bar musu ɗakin. Ɗaya ɗakin da yake kusa da inda suke ta shiga, wanda a da shi ne a matsayin ɗakin Sadauki sanda suna yara. Ta shiga ta rufe ƙofa ta jingina a jikin ƙofar tana kallon ɗakin da yanzu yake a gyare tas amma babu komai a cikinsa sai kafet da akwatunan su Murjanatu da aka kawo ɗakin don kar wancan ya cika da kaya. Ta rufe idonta hawaye yana ci gaba da zarya a kuncinta. Hawayen da ita kanta ta san na murna ne ba wai na baƙin ciki ba. Sai yau ta tabbatar da cewa ana iya yin kukan daɗi. Ta buɗe idonta tana tuno lokacin da take shigowa ɗakin ta yi wa Sadauki kaca-kaca da shi, ta yayyaga masa takardunsa, ta hargitsa masa shimfiɗarsa, ko kuma ta zo ta kwanta a shimfiɗar ta yi ta baccinta. Amma bai taɓa ko ɗaga mata murya da sunan faɗa ba. Da kuma sanda take zuwa ta saka shi a gaba ya yi mata homework ko da kuwa shi bai yi nasa ba. Ba ta taɓa tunanin cewa da gaske zai zama mijinta ba, duk kuwa da cewa tun kafin ta san ma'anar kalmar miji take cewa shi ne mijinta. A nan ɗakin ta kwanta a kan kafet ta lumshe idonta sai kuma ta yi murmushi tana jin duk sauran matsalolinta na rayuwa suna tafiya. Ta zama matar Sadauki. Tana nan kwance Rumaisa ta zo gidan, ita ta shigo har ɗakin ta fito da ita falo sannan suka kafa tsokanar ta wai ta yi kukan aure. Sai kuma Falmata ta yi mata kwalliya ta musamman aka shirya ta cikin tsadadden farin lace ɗin da ta tanada saboda yau, wanda ta yi masa anko ita da Subaya sannan suka fara ɗaukar pictures. Suka sauka a nan ta shiga part ɗin Inna, can ma suka ɗaɗɗauka da mutane ana ta taya ta murna da kuma yaba kyawun da ta yi. Masu selfie na yi a waya, cameraman ma yana yin nasa. Sai kuma ga sanarwa cewa ango ya zo za su yi pictures da amarya. Nan kuma Diyam ta ji ita duniya babu wanda take kunya kamar Sadauki. Ita sam ba ta ɗauka zai zo yin wani hoto da ita ba, sai ta wayance ta koma part ɗin Umma ta yi zamanta. Amma tana jin alamar ya shigo kuma sai ta miƙe ta tsaya daga bakin ƙofa tana leƙensa. Ya yi kyau sosai. A idon Diyam sai ta ga ba ta taɓa ganin mutum mai kyau irinsa ba a rayuwarta. Ya yi shigar farin yadi ƙal da shi tun daga hula har zuwa takalmin fuskarsa. Ɗauke da annuri wanda yake bayyanar da farin cikin da zuciyarsa take ciki. Tana kallo ya shiga gurin Inna da alama gaishe ta ya je, sai kuma ga su sun fito tare, hannunsa riƙe da Subaya. Suka tsaya a tsakar gida suka yi picture sai kuma Inna ta sa baki ta kira ta, amma sai ta maƙale ta ƙi tafiya. Sai Subaya ta taho part ɗin da sauri. Momi, ki zo ki ga yadda Uncle Sadauki ya yi kyau, ki zo ku yi hoton kafin ya tafi. Sa'adatu ta yi dariya ta ce, cabɗi, mai fitar da Yaya Aliyu daga gidan nan ba tare da ya ga Diyam ba ai babu shi a duniya. Diyam ta kama hannun Subaya amma kafin ta yi magana sai ga shi a tsaye a bakin ƙofa yana kallon ta. Ta yi saurin sunkuyar da idonta tana mamakin rashin kunya irin ta Sadauki, da har ya keto mutane ya taho gurinta. Sai ya tako cikin tafiyar ƙasaita ya zo har gabanta ya tsaya ya ce, "My wife." Sai ta saki hannun Subaya ta rufe fuskarta da sauri tana murmushi. Ta ji 'yan matan gurin sun ɗauki shewa sannan kuma wata mata a tsakar gida ta rangaɗa buɗa. Sai kawai ji ta yi ya kama hannunta ya fara jan ta zuwa waje. A dole ta nutsu ta bi shi amma fuskarta a ƙasa. Ta kasa ɗago ido ta kalle shi, duk da yadda zuciyarta take son ganin cikin idonsa, balle kuma ta kalli sauran jama'ar gurin. Aka yi ta hotuna suna tsaye wannan ya zo a ɗauka wancan ma ya zo a ɗauka.
Har sai da aka gama sannan ya kuma jan hannunta zuwa ɗakin da ya ɗauko ta. Ya zaunar da ita ya ce da Murjanatu kar ƙuda ya taɓa ta. Sannan ya juya ya fita. Sai a lokacin ta ɗago kanta ta bi bayansa da kallo tana kallon yadda yake tafiya. Sai da ya fita sannan kuma suka zo suka zagaye ta suna tsokana. Mai tsoron miji. Ta kasa kallon mijinta. Dama Fulani haka kuke. Ita dai bata kula su ba sai ta karɓi wayar Asma'u wadda ta lura tana ta ɗaukar pictures. Kawo in ga pictures ɗin da kika ɗauka. Ta buɗe hotunan da sauri tana scrolling tana neman wanda ya fi fitowa sosai har ta samu. Sai ta kwanta ta dunƙule a guri ɗaya ta zuba wa fuskarsa ido tana murmushi. Humaira ce ta katse mata tunaninta ta ce Bassam ya zo fa yana waje. Sai ta ajiye wayar ta miƙe da sauri. Ta kira Asma'u, akwai baƙo a waje, ki buɗe masa ɗakin baƙi ki kai shi can. Sai ki zo ki kai masa abinci da ruwa. Sai Asma'u ta saka mayafinta ta fita, amma kuma wajen a cike take da mutane maza da mata na ta gaggaisawa. Sai kawai ta tsaya tana bin su da kallo tana son ta gani ko za ta iya gane waye jikan sarkin Abuja a cikinsu. Yana cikin mota ya hango ta fito daga gidan da yake tunanin nan ne gidan su Diyam. Farko ya ɗauka Diyam ɗin ce, amma kuma ya san Diyam ba za ta fito ƙofar gida cikin mutane ba tunda yau aka ɗaura mata aure. Sai kuma ya lura wannan ba ta kai Diyam girma ba, amma suna kama sosai, sai fari da Diyam ta fi ta. Yana ganin yadda take yamutsa fuska da fa dukkan alama za ta yi tsiwa. Dan sai zuciyarshi ta ba shi cewa wannan Asma'u ce, ita kaɗai ce ‘'yar uwar Diyam. Sai ya buɗe ƙofar mota ya fita yana kallon ta. Sai ya ga ta juyo ta kalle shi kamar wadda aka kira. Suka tsaya suna kallon kallo. Sannan sai ya ga ta doso shi. Sai yadda take tafiya ya burge shi, ya tabbatar ba shi kaɗai ba, sauran mazan da suke gurin ma ta ja hankalinsu. Ta tsaya ɗan nesa da shi kaɗan ta ce Bassam. Ya gyaɗa kai ya ce Asma'u ko? Ba ta amsa ba sai ta ce Adda ta ce ka shigo ciki. Muryarta ta yi masa daɗi, sautin Fulani. Sai ta juya ta yi gaba, a zuciyarsa ba ya son shiga. Don shi da a son ransa ne daga gurin ɗaurin auren zai komawarsa. Dan dai Humaira ta nace sai ya zo ya yi wa Diyam Allah ya sanya alkhairi. Dan ita ka zo fa, ai ya kamata ku gaisa ko minti ɗaya ne. Amma yanzu da Asma'u take gabansa tana tafiya, sai ya ji cewa binta a baya ya zama wajibi a gare shi. Ya zare key ɗin motar ya bi ta cikin gidan, ya ga ta tura ƙofar wani ɗakin. Kafin a ƙarasa shiga cikin gidan ta ce masa bismillah. Sai ya shafa kai yana kallon ta. Shi ai ya ɗauka tare za su shiga, amma sai ya ga ta juya ta shiga cikin gida ta bar shi a tsaye. Wannan ya sa dole ya shiga ɗakin ya zauna ya kama daddanna phone ɗinsa. Amma zuciyarsa tana tunanin ko za ta dawo. Bai jima ba sai ga ta ta shigo da sallama, ta yi masa shimfiɗar abinci can gefe kaɗan. Sannan ta fara jera masa kayan ciye-ciye iri-iri har ta gama, amma shi idanunsa a kanta suke. Ba wai a kan abin da take yi ba. Ita ma kuma tana jin idanuwan nasa a kanta. Ɗan kaɗan ya rage ba ta yi ɓarin abincin da take shiryawa ba, sai da ta gama sannan ta miƙe. Ya yi saurin wayancewa kamar wayarsa yake dannawa ta ce masa bismillah. Ga abinci, Adda za ta fito ku gaisa. Ya ajiye wayar sai kuma ya ce thank you, amma ki zauna mana kafin ta zo ɗin ko? Kin ga ai sai ki taya ni hira ko? Sai ta ɗauke kanta, wannan mutumin neman magana yake yi kuma. Shi bai san zuciyarta bugawa take yi da wannan kallon nasa ba. Ga shi ya cika kyau da yawa. Ta girgiza kai ta ce ina yin wani abu ne a cikin gida. Ya ce please minti 3 fa kawai. Kin ga ni ban iya cin abinci ni kaɗai ba. Ta yi tunani a zuciyarta sai ta doshi ƙofa ba tare da ta kuma ce masa komai ba. Har ta ɗaga labule sai ta ji ya ce an alabba sanne. Asma'u sai ta juyo tana kallon sa. Ba ta taɓa tsammanin Bafulatani ba ne ba. Mix ɗin shi ya yi yawa. Sai ta samu kanta da yin murmushi ta ce Miyetti. Amma duk da haka ba ta zauna ba ta fita. Ba ta shirya yin wasa da zuciyarta ba. Bai ci abincin ba tunda ya ci a reception ɗin da suka wuce daga gurin ɗaurin aure. Aliyu ya gane shi kuma ya karɓe shi sosai. Sai ya zuba juice ya sha, sannan ya koma ya zauna yana fatan Asma'u ta biyo yayarta su dawo tare. Amma sai ga Diyam ta zo sanye da hijab tare da Humaira, suka gaisa ta yi masa godiya. Shi kuma ya yi mata fatan alkhairi sannan ya ce zai tafi. Ya ce Asma'u ta zo ta kwashe kayan abincin nan mana. Diyam ta ce no, kar ka damu ka yi tafiyarka kawai. An jima za a kwashe su. Ya ce a ɗauke dai yanzu ai sai ya fi ko? Ta tsaya kawai tana kallon sa sai ya yi murmushi.
Ta ɗaga gira ta ce Asma'un, ya ce sallama kawai za mu yi ba wani abu ba. Don Allah ki turo ta. Humaira ta ce kar ka damu ƙanina. Har phone number ɗinta zan karɓo maka. Ya ce kash, shi ya sa nake yin ki over yayata. Suna shiga ciki Humaira ta ƙwalla kiran Asma'u, ki je ku yi sallama da ƙanina. Sai Asma'u ta tura baki tana kallon Diyam. Diyam ta ɗaga kafaɗa ta ce ina ruwana, in kina son zuwa ki je mana. Kamar ba za ta je ba sai kuma ta zari mayafi ta tafi. Bayan sallar azahar sai ga 'yan kawo lefe a nan gida ya hargitse gaba ɗaya. Ashe wai al'adar bare-bari ne sai an ɗaura aure ake kawo lefe. Akwatuna-akwatuna ga kuma wasu kayan a jakunkuna. Lefen ya ƙunshi akwatunan amarya set 5, akwatin maman amarya Inna, akwatin ƙannen maman amarya, akwatin 'yan uwan baban amarya, sai sista wato Asma'u, sai na ƙawayen innarta. Sai na matan waliyanta su Hajiya Babba da Yalwati, sai matan kawunanta, matar kawu Isa da kuma su Hajiya Babba again, sai na 'yan bayarwa wato na rabo su ne a jakunkuna. Sai na wadda ta yi mata kitso wato Hannatu Sokoto, an ba ta atamfofi da kuɗi. Tun a ƙofar gida aka fara nuna wa maza tukuna aka shiga da shi cikin gida gurin su Inna. Wannan duk al'ada ce ta bare-bari, Fulani sai suka tsaya kallo da mamaki. Wanda baya kusa ma sai da aka kira shi a waya ya zo ya kashe kwarkwatar idonsa. Masu video coverage suna yi, masu ɗauka a hotuna suna yi. Diyam kuwa tana cikin ɗaki ta rufe kanta. Ita kunyar 'yan uwan Sadauki take ji, ga shi ta ji an ce har da Yaya Ladi da 'yan uwanta aka zo. Ana cikin haka sai ga Fauziya ta shigo gidan tana rarraba idanu da goyon yarinya a bayanta. Irin yadda gidan ya canza take kalla, ga kuma uban kayan da ta gani mutane suna ta gani, wanda ko ba a faɗa ba ta san lefen Diyam ne. Amma da ta tuna wanda aka ce ya auri Diyam ɗin sai ta ga wannan ba komai ba ne ba. Da tambaya aka raka ta har ɗakin da Diyam take. Diyam tana zaune da waya a hannunta, tana kallon kiran Sadauki yana shigowa. Wani na katsewa wani zai shigo amma ta kasa ɗauka sai ganin shigowar Fauziya ta yi. Ta tare ta da fara'a sosai, sai Fauziya ta ce fushi nake yi fa, kin manta da ni kuma wayarki ba ta shiga kwata-kwata. Diyam ta ce Allah sarki ba haka ba ne ba. Wallahi ba na ƙasar ne, ina UK ina karatu. Fauziya ta gyaɗa kai kawai, ta tuna lokacin da Sadauki ya fita da ita honeymoon America. A lokacin tana jin kamar duk duniya babu ya ita. Tana yi wa Diyam dariya a ranta tana ganin cewa Diyam ɗin ta yi asara, ashe ita asara za ta samu. Rayuwa ta juya mata baya gabaki ɗaya komai ya tsaya mata. Dama a gurin maza take karɓar 'yan kuɗaɗe tana biyan buƙatarta. To yanzu kuma tunda ta yi deciding haifar cikin Sagir shi kenan ta rasa customers. Bayan ta haihu kuma tana kallon fuskar yarinyarta ta ji cewa ta gama yawon ta zubar kenan. 'Yan uwan Sagir sam ba sa taimaka mata kuma ta fahimci su ma kansu taimakon suke nema. Sun dai je sun ga baby sanda ta haihu sai kuma Hajiya da take ɗan kiranta tana tambayar lafiyar Anisa. Jin daɗinta ɗaya ta samu aikin koyarwa a wata private school a nan layinsu. Diyam ta karɓi Anisa ta ce masha Allah kin ga dai yaran nan gabaki ɗayansu kamar babansu suke yi. Fauziya ta yi murmushin jin an yabi hasken rayuwarta ta ce ni fa ban san ma za ki yi aure ba, Hajiya Babba ta gaya min ana bikin ƙannen Sagir. Shi ne na shigar musu, to a can ne na ji ashe tare da naki ake yi. Diyam ta yi murmushi kawai. Fauziya ta ce Allah ya sanya alkhairi. Diyam ta ce amin. Ta ɗauko wayarta a karo na ba adadi tana kallon kiran Sadauki yana shigowa. Sai da ya katse sannan ta yi murmushi. Sai kuma ga Murjanatu ta shigo ta miƙa mata waya ta ce Yaya Aliyu yana kira. Diyam ta ture wayar ta yi mata signing kunya. Sai Murjanatu ta yi dariya ta fita tana masa magana. Diyam ta kuma ɗaukar wayarta sai saƙon shi ya shigo. Tunda Sadauki ya fita daga gidan yake ƙoƙarin ganin ya yi waya da Diyam. Yana so ya ji muryarta, da farko mutane ne suka hana shi samun sukunin yin hakan. Daga baya kuma da ya samu ya kira sai ta ƙi ɗauka. Ya yi ya yi amma sai da ta yi ta ringing ta katse ba za ta ɗauka ba. Da farko ya ɗauka ba ta kusa da wayar ne don haka ya kira Murjanatu ya ce ta ba ta, amma sai ta ƙi karɓa. Yana jin Murjanatu tana yi mata dariya sannan ta ce masa, Yaya Aliyu kunyarka fa take ji wai. Sai ya yi murmushi. Ya samu guri ya zauna ya shiga WhatsApp ya tura mata, ke Fillu. Shiru har lokacin. Sai bayan nan kuma ta aiko masa da reply na emoji ta harara. Ya yi dariya shi kaɗai ya rubuta, Wai da gaske kunya ta kike ji tun yanzu? Kunya kuma? Wane irin kunya? Hmm. To ki gaya min me yasa kike rufe idonki da na shigo gida? Me yasa kika ƙi min magana? Kuma me yasa kika ƙi ɗaukar phone ɗina? Ba fa kunyarka nake ji ba, fushi nake yi. Laifin me na yi? Ba kai ba ne ba ka hana ni rawa a gurin wushe-wushe? Dariya, ok, yanzun dai rawa kike so ko? Ta ce i. Shi kenan kina bi na bashin rawa. Da gaske? Da gaske mana. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.